To, daga lokacin da Nafisa Abdullahi ta magana ƙalubalen da yake cikin aure, har take nuna cewa rashin yin aure ya fi yin aure amfani da alfanu, an samu wasu daga cikin matan aure sun fara fusata, sun fara mayar da martani da kuma tona asiri akan wasu abubuwa, wanda kamar yadda za ku ji daga ɗaya daga bakin wannan matar auren da take wannan jawabi akan Nafisa Abdullahi.
Gaushi babu ƙalubale a ciki, ko kuma yawon zub da ruwa da hawa jirgi ki je wannan ƙasar ki fada wannan ƙasar, da yawon bin location da yawon bin hotel hotel ɗin, shi ba shi da wani hatsari, shi daidai ne, ba haramun ba ne. Kin taɓa fitowa kin yi kira ga mata su daina wannan yawace yawacen na banza, su daina maɗigo da yawon zinace zinace, ko kawai auren ne shine kaɗai mai laifi a doron duniya nan, shine yake da tarin ƙalubale, shine abin da bai dace mata su zauna su yi shi?
To, a cikin jawabin nata ta yi ƙoƙari ta faɗi abubuwa muhimmai da ya kamata Nafisa Abdullahi ta magana a kansu, irin yawon bin location da yawon bin mata da yawon bin maza da sauran irin wa'ancan abubuwan, amma ba ta yi ba, sai take kushe aure kuma take faɗan miyagun abubuwa akan aure, take tunzura wasu daga cikin matan aure marasa hankali.